Abdul Khaliq yana kallon irin su Ibn Baz ya ce mashi wai a'mal ain a'mal basira. Ya manta da irin fama da su Ibn Baz suka dinga yi a Jami'atul Islamiyya gurin karantar da su aqida da addini, wanda kaga irin su hamasan Abdurrahman Abdul Khaliq da aka karantar da su suka kasa control ɗin wa'annan abubuwan, dalilin da ya sanya ya dinga sabbaba ma Sheikh Nasiruddin Al-Albani matsala kenan, har ya kai ga an sallami Malam Albani daga jami'a. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Ibn Baz yana cewa fi ma'radi raddihi ala Muhammad bin Ali as-Sabuni fi ta'wilihi lis-sifati, a yayin da yake tsakiyar yima Ali Sabuni raddi, mai littafin me yake da suna, mai littafin Safwatu Tafasir. Mun gane ko? Littafin yayi ta'awilin sunayen Allah, yana ta'awilin sunayen Allah saboda ash'ari ne, yana bin aqidan ash'ariyya. Sai Ibn Basin yayi mai raddi, dan da ya mai Ibn Baz raddi, shi ma a lokacin da aka gano yana da wannan aqidan, sai Ibn Bazin sun sa hannu a sallame shi a Jami'atul Islamiyya, kar ya bata ma ɗalibansu ƙwaƙwalwa, ya zo ma ɗalibansu da bid'o'i. Allah ya sa mu dace. Thumma qala as-Sabuni fi maqalihi al-khamis, yace sai Sabuni ya faɗa a maganarsa ta biyar, saboda ya ɗauki waɗansu nuqat ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, Ibn Baz yana mai raddi. An gane ko? Yake cewa hadahu Allahu, Allah ya shiryar da shi. Kaji yadda malaman sunna suke, ba tsinuwa suke ba, sun san baya saba, amma sukan ce hadahu Allahu wa alhamahu tawfiqa, Allah ya cusa mushi dacewa. Sai a ce waffaqahu Allah, Allah ya datar da shi. Kaga addu'a yake mai, yana buƙatan ya dawo ne, ba kore shi yake ba fa. Yake ce masa ma nasuhu, ga maganan, walakinni arba'u bi ikhwani as-salafiyyin, sai da yake cewa ni ina zaunar da ƴan uwana, wato salafawa, an yatahammalu fi a'naqihim wisra tadlil al-umma. An gane ko? Wato yana ɗaukaka, yana ɗaukaka, yana faɗi cikin ƴan uwansa salafiyya cewa lallai za su ɗauki wato zunubin ɓatar da al'umma a wuyayensu, kafaɗinsu kenan. Wa takfira a immatul musulmina, da kuma kafirta shugabannin musulmi, min ahlul fiqh, daga malaman fiqh, wal hadith, da malaman hadisi, wa tafsir, da kuma malaman tafsiri, alladhina hum ala mazhabil asha'ira, waɗanda suke kan mazhaban asha'ira. An gane ko? Fama za sanajni in farraqna saffal muslimina wa nasabna ila dhalali shaykh al-islam. Yace to me za mu tsinka, me za mu tsinko, ma'ana mu samo na natija idan muka rarraba haɗuwan kan musulmi, muka danganta Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da Ibn Hajar, an gane ko, sharih al-Bukhari, wanda ya littafin Bukhari sharhi, idan muka danganta su muka ce sun ɓace, idan muka ce sun ɓace, me za mu yi musu? Wa zakara jama'atan akharin, ya kuma ƙara ambatan waɗansu mutane daban. Sun maƙala, sai cewa kullu ha'ula'il a'imma, dukkan wa'innan malaman, al'ajilla'u, waɗanda suke masu girma, masu daraja, wa gairihim, da wasunsu, min mazhabil Imam al-Ash'ari, wato gaba ɗayansu suna makan mazhaban al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Kaga wata shubuha da Aliyu Sabu ne yake kawo ko? Kun ji ai ɗazun na fara muku magana ko, cewa akwai malamanmu, manyan malamai da suka kauce ma da'awan sunna. Daga nan ne aka samu an haddadiyun, mutanen Muhammad Surur Zainul Abidin, wanda suke ɗaukan littafin Fathul Bari da sharhin Muslim na al-Imam Nawawi suna ƙonawa, suna cewa wa'innan kafirai ne, saboda sun yi ta'awilus sifat. Wanda Allah ya ji kan Malam Albani da Malam Ibn Basi, muna ganewa ko, suka tsaya tsayin daka, muhadara safa, dare, rana, suna nabbahar da ƙwaƙwalwa wa'innan ɗaliban.
Wa'annan malaman a zamaninsu su ne Ahlus sunna din, sun samu zalla ne, wanda Albani yana ba da misali, ya ce kamar irin su zallan da irin su Ibnu Hajar da irin su Imamun Nawawi suka samu, kamar a ce ruwan sama ake, ana ruwan sama, sai ka ɗauko lema kana zille ma ruwan, kana ta tafiya, kana so har sai ka kai matsayin da ka fita daga masallaci ka kai gida. Ya ce don Allah, kana tsammanin tun da ka fita daga masallacin nan har ka kai gida, za ka ce yadda ka dinga zizzin lema lema ruwan nan, za ka ce ko diddigen ka bai taɓa ba? Tambaya ne, za ka ce bai taɓa ba? Bai yiwa. To haka su ma malaman suka dinga zizzin lema biɗa, suka yi ta yaƙi da biɗa har suka faɗa kan wata biɗa ba a kan sun sani ba. Tsammanin su shine inda za su tsallake ma biɗa. Kaga ai abun ba da uzuri ne, amma kuma za mu ce sun yi kuskure, amma ba za mu kafirta su ba, ba kuma za mu bid'antar da su ba. ‘Yan uwa, ban sani ba ko an gane wannan qadiyar, ban sani ba ko qadiyar na fito, saboda dawabin ɗin da zaka bid'antar da mutum sai ka tsaya ka hau kan shi. Ba kowa ba ne zai zo ya bid'antar ya ce kai, na yi karatu, annabi ya ce kaza, wani ya ce kaza. Allah cikin Albani ya ce laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Ba duk wanda ya fada kan kafirci ba ne kafirci ke fada mishi. An gane ko? Malam sai ya ci gaba da ce mana, ya ce ila har zuwa ƙarshe. Wal jawabu, abin azlama amsa, an yuqalu, a ce, an yuqal, za a ce, laysa min ahli ilmi as-salafiyina man yukaffiru ha'ula'i alladhina zakartahum. Kaga Sabuni yana ta kawo tashkik akan kare aqidan shi ta ash'ariyanci. Wai yanzu ka duba kamar irin wa'annan hanshaƙen malaman, manya-manyan malaman, amma wai za a ce kafarai ne dan sun tafi akan wannan? Sai Malam Ibn Bazin ya ce a'a, irin wa'annan malaman da ka ambata, hakika babu wani malami ma'aboci ilimi cikin malaman salafiya da yake kafirta irin su Ibn Hajar, Imam Nawawi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, babu wanda ya kafirta su. Ƙarya ne abin da Aliyu Sabuni yake faɗi. Muna ganewa ko? Malam sai ya ce wa inna ma yuwaddahuna akhta'ahum. Kun ji magana da na faɗa ko? Ana ƙara faɗaɗa ma mutane irin kuskuren da suka faɗa ne kawai. Malam Ibn Basin ya yi littafi, risala ne a cikin akhta'u Fathul Bari, akhta Ibn Hajar fi Fathul Bari. Ibn Hajar yana da akhta da ya kawo a cikin Fathul Bari kan kamar hadisin da annabi yake cewa mutanen nan guda uku da suka fuskanto, ɗayan su ya rungumi Allah, Allah sai ya rungume shi ko? Can da yake cewa ɗayan su istahya fastahya Allahu minhu. Yace ai ba istihya'i ba ne, ai Allah ya ki azabtar da shi ne. Kaga wannan ta'wili ne kawai. Allah, inna Allah hayyun satir, Allah mai yawan jin kunya ne, yana jin kunya. Ban sani ba ko an gane qadiyar ko? Eh, barakallahu fikum. Malam sai ya ce fi ta'wilil kathir min as-sifati, a gurin ta'wilin da yawa daga cikin siffofin Allah, wa yuwaddihuna, kuma ana wa yuwaddihuna, malamai suna faɗaɗa bayani, anna zalika khilafa madhhab salafil umma, wannan tabarkin da suka tafi gaskiya ya saba ma mazhaban ma'ana salaful umma. Walaysa zalika takfiran lahum, wannan ba kafirta su ba ne. Dan an ce sun yi kuskure shikenan an zage su? Tambaya nake, dan an ce ba kayi kuskure gyara kayanka ka ɗauka shikenan an zage ka? Bai zamo ba. Malam sai yake cewa walaysa zalika takfiran lahum wala tamziqan li shamlil umma, kuma ba raba kan al'umma ba ne, ba yaga kan haduwan kan al'umma ba ne. Dan an ce ga kuskuren su shikenan. Shi yasa yan bid'a da yan hizbiya da ahlul ahwa'i wal ara, idan ka ɗauko malami ɗaya kai mai nakari, sai su ce an zagi malam wane, an zagi malam wane. Marasa kunya. So sai suka kasa gane cewa mu kuma ɗin zagin mu suke, raddi suke mana. Mu ba mu ce sun zage mu ba, sai mu ne za su ce mun zage wani. Kuma ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba ya ce mumini bai alfasha, bai zagi? Ko ba su san wannan hadisin ba? Akwai damuwa ba, akwai damuwa. Allah ya sa mu dace. Malam sai yake ce mana wala tafriqan li saffihim, kuma ba raba sahun al'umma ba ne. Wa inna ma fi dhalika An-nushu lillahi wa ibadi, wannan akwai nasiha ga Allah ga bayinsa. An gane ko? Wa bayanin haqqi, da kuma bayanin gaskiya, wa admi kitmanihi, da rashin ɓoye gaskiya, wal qiyam bid da'wati ila Allah, kuma da yin tsayuwa ga yin kira zuwa ga hanyar Allah kadai, wal irshad, da shiryar da bayi, ila sabilihi, zuwa ga hanyar Allah din. Malam sai ce walau sakata ahlul haqqi, inda ma abota gaskiya za su ja baki su shiru. An gane ko? An bayanihi, daga bayanin gaskiyan, lastamarra al mukhti'una ala akhta'ihim, to ai masu kuskure da sun ci gaba da kurakuransu, ba za su gane gaskiya ba ne. An gane ko? Dalili, Allah ce wa kadhalika nufassilu al-ayati, mene? Walitastabina sabilul mujrimin. Allah ce kamar haka ne muke fayyace ayoyi domin hanyar masu laifi ya fito kuru-kuru, ka gane kaza, Allah ya ce kaza, a yi bayani dalla-dalla, to daga nan ne za a gane hanyoyin masu laifi. Yanzu dan Allah, kamar yadda wani malami ya ce, idan ka kai, dan me ake jarh wa ta'dil? Ya ce idan kai shiru, ni ne shiru, ya jahili zai gane gaskiya? Ba zai gane gaskiya ba. Idan ka ja baki kai shiru, ni ma na yi shiru, famata ya'rifu al-jahilu al-haqqa? Yaushe jahili zai gano gaskiya? Ba zai gano gaskiya ba. Saboda haka ka yi bayani, amma ka yi kira zuwa ga hikima. Ka'idar kenan ko? Malam sai ke ce mana a wannan kenan, walau sakata ahlul haqqi an bayanihi lastamarra al-mukhti'una ala akhta'ihim wa qalladahum ghayruhum fi zalika, kuma waɗansu za su yi takalidi, za su biyo su akan irin wannan hanyar, za su biyo su akan irin wannan hanyar. Wa ba'a sakituna bi ismil kitman, waɗanda suka ja baki suka yi shiru, hakika za su dawo da laifin su ma sun ja baki sun yi shiru, za su dawo da laifin ga gaskiya sun yi shiru sun ƙyale. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, alladhi tawa'adahum Allah fi qawli, wanda Allah madaukakin sarki ya musu kyacen azaba. Malam Nana, ka san kyace na azaba? Kyace alƙawarin azaba, Hausa suna ce mashi kyace, kyacen azaba. Allah ya musu kyace, alƙawarin azaba shine at-tawa'ud, alwa'id, alwa'd kuma alƙawarin aljanna. An gane ko? Da Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna, lalle wa'innan da suke ɓoye abin da muka saukar, minal bayyinati, daga hujjoji, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun bayyana ma mutane shi, fil kitabi, a cikin littafi. Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullah, wa'ancan su ne Allah yake tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inun, waɗanda kuma suke tsinuwa suna tsine musu albarka. Idan mutum ya san gaskiya ya shiru, Allah yana tsine mai albarka. Mala'iku da masu tsinuwa da suke yin tsinuwa su ma su haɗa su tsine da shi. Sai mu ce Allah ya la'anci wanda yake ɓoye gaskiya. Allah ya ce illal ladhina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, wa bayyanu, suka kuma fito suka yi bayani. Wannan shine suka ce siffan tuban ɗan bid'a. Idan mutum yana bid'a, an san ɗan bid'a ne, sai ya ja baki ya shiru, ya daina bid'a, amma sai ya ce ba zai bayyana ma mutane ba, hakika wannan mutumin tubansa ba ta yi ba, sai ya fito ya bayyana, irin yadda Abul Hasan al-Ash'ari ya fito ya bayyana, za a ce ƙarya ne ko? Mun je Cape Coast, akwai Malam Muhammad Bashir, ya ce akwai wani malami da suka taso a gurin da yana dai da aƙidan can baya wanda ba sunna ba ne. Muna ganewa ko? Sai Allah ya bashi dama ya tafi Saudiya, da ya ga da'awan malaman sunna ya dawo, abin da ya karantar da al'umma na gargajiya da menene, sai ya shirye ce to yau fa ya bar wannan aƙidan, yanzu shi Ahlus sunna ne. Waɗanda suka dawo, ya ce suna daga cikin ɗaliban da suka dawo suka riƙe shi. Wasu kuma suka doge cewa su sun riga sun saba, yayi kaza, su ba za su ije ba, kawai kamar ya zo musu da wani sabon abu ne. To kaga wa'annan su ne na gaskiya. To suka tuba, suka gyara ayyukansu, kuma suka bayyana, suka ce mutane da muna da bid'a kaza, amma yanzu mun daina. Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, wa'annan su ne nake karɓan tubansu. Allah ya ce wa ana tawwabur rahim, ni ne mai karɓan tuba kuma mai jin kai. Kaga ashe idan kai kuskure, mutane sun san ka faɗi magana na ilimi na kuskure har ya yaɗu, idan ka gane ka fahimta, abin da ake so da kai ka dawo Ka bayyana ma mutane a jiya da na yi magana ta kuskure, amma yanzu na gyara.